Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, yau mune muku bayani akan jinnil ashik, musamman iyayenmu mata. Jinnil ashik shine aljani na soyayya wanda yake bayyana a jikin mace ko namiji da alamomi kamar haka. Yawan fushi, kaga mace na yawan fushi, sun rabu da miji lafiya lau amma ba ta son ya dawo, ko kuma tana son ya dawo amma da ya zo za ta ga ta tsane shi. Mafarkin ruwa, mafarkin faɗowa daga sama, mafarkin ana binki, mafarkin tashi sama, mafarki kina saduwa da wani ba mijinki ba, mafarki kina ɗaukan jariri, mafarkin ki ga maciji ko tunkiya ko tumaki suna binki ko suna tafiya, mafarkin ki dinka mu'amala da wani ba mijinki ba. Wasu a wani lokacin a dinka motsa musu soyayya su dinka jin suna tsananin sha'awa mai tsananin ban mamaki, amma mijin ya zo ba a son a yi da shi. Ga razani, ga faɗuwar gaba. Wasu kuma ya sa musu mugun firgici. A wani lokacin wasu dinga gani inuwa da wulkawa wani abu. Namijin dare yana sa mace babu sha'awar ma, wata ma ta bushe ma. Namijin dare yana sa mace ta tsani gidan miji, ta fi son gidansu. An ta je gidan nasu kuma ta gidan nasu ya ta tsane shi kuma. Shi wannan aljani fa sunansa Jinnil Ashik. Shi yasa babban malami wanda muke cewa Sheikh Wahid Abdulsalam Bali a cikin littafin Sarimul Battar, ga yanan kuna gani, yake cewa shigar jinna ce da take nuna shi wai ai son ka yake. Shi yasa malamai suke ce masa ishqu ashik, wai ƙaunaki yake, babban burin sai aure ki, daina komai da mijinki in ba shi ba, ko ka daina komai da matarka in ba ita ba, ko ka daina komai da wata da matarka in ba ita aljanar ba. Allah ka tsare mu. Jinnil ashik yana lalata aure. Jinnil ashik yakan sa wa mace dana sani sau da yawa, ta lalata auren, ta je gida ce ta dana sani. Alamomin jinnil ashik yakan haifar da mace kwata-kwata ta ji auren ma ba ta son sa. Daga ciki akwai yawan ta ji ta tsani auren, ta tsani mijin. A je asibiti a yi ta gwaje-gwaje babu cuta. Wata sau da yawa su kashe mata aure ko 10 za ta yi. Yan uwa, ku same mu a Fadimatu Islamic Herbal Center ko 07030945511. Ku kira ni ne Dr. Muhammad.